الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Litinin wacce ta daidai da ranar 24 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 24 ga watan uku 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine majalisi na 24 a cikin wannan wata, shine kuma majalisi na huɗu a cikin wannan sura. Za mu tashi aya ta 5, faɗin Allah ta'ala: fa idan salaha al-ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce: fa idan salaha al-ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum. Fa idan salaha ay kharaja, kamar da Gumi ya kawo a tafsirinsa, idan wa'annan watanni guda huɗu da aka ce musu fasihu fil ardi arba'ata ashhur, ku yi tafiya a ban ƙasa na watanni huɗu. To idan wa'annan watanni guda huɗu masu alfarma suka shuɗe, fa idan salaka ay kharaja al ashhur al hurum, watannin na masu alfarma, wa hiya akhiru muddati ta'jil, wanda shine ƙarshen mudda, lokaci da aka ba su na jinkiri, ba za a jinkirta musu, ba za a yaƙe su ba a ciki. To idan wannan lokacin ya cika, faqtulul mushrikina haisu wajadtumuhum, to ku kashe mushrikai a duk inda kuka same su, fi hillin aw haram, a cikin gurin da yake hill ne ba hurumin Makka ba, aw haram ko kuma a cikin harami. Wa khuzuhum, kuma ku kama su a matsayin fursunoni, wahsuruhum, sannan ku tsare su, fil qilali wal husul, a cikin gidajen kurkuku da kuma gurere da suke ganowi ne, ku tsare su ko ku tsare garinsu ba shiga ba fita, hatta yutarru ila al-qatl aw al-islam, har su ci da su zuwa ga a yaƙe su a kashe su, ko kuma zuwa ga musulunci, su ci da su zuwa ga karɓar musulunci. Idan sun ga hakan shine zai zane musu mafita. Waq'udu lahum kull marsid, sannan ku zaune musu dukkan wani madakata, duk wani wata gurin bi a wuce, duk wata hanya da za a yi zirga-zirga a kai a kawo, to ku zaune musu wannan hanyar. Ai tariqin yaslukunahu, ku tsare musu duk wata hanya da za su kutsa, duk wata hanya da za su shiga. To wa nusiba kulla ala naz'il khafidi, sai aka yi wa kulla din nasaba tare da cire mata khafid, ma'ana harfu jar, tunda can akwai jar wa majrur ne, shine lahum, wa qu'udu lahum, jar ne wa majrur, lahum din lam din harfu jar ne, wannan hum din damiri ne majrur. To maimakon a ce kulli sai aka ce kulla ala nazgil khafid. Fa in tabu, idan suka tuba, min al kufri, daga kafirci, wa qamu salata, kuma suka tsayar da sallah, Wa atu zakata, suka bayar da zakka, fa khallu sabilahum, to ku saki hanyar su, wala tata'arradu lahum, kada ku bujuro musu domin yakar su. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinƙai liman taba, ga wanda ya tuba. Sai zamo dangantakar ayar da ayoyin da suka gabata, a lokacin da Allah ya tabbatar da bara'arsa daga mushrikai, tabbatarwa da korewa, tabbatar da bara'arsa ga mushrikai, wato ya yi umarni kuma wato a yanke duk wata dangantaka da su. To a nan kuma sai Allah subhanahu wataala ya yi umarni game da abin da za a yi musu bayan tazarar lokacin da aka ɗibar musu ta cika. Bayan an nuna bara'a, an yi shela, an gaya musu abin da aka gaya musu na yanke duk wata alaƙa tsakanin musulmi da su, nan kuma sai ake son a tabbatar musu da abin da wato hukuncin da za a gudanar a kansu bayan wannan ajalin ya cika. Ajali na wata 4 da aka ɗibar musu, idan ajalin ya cika to me zai biyo baya? Shi ne Allah ya ce wa idan salaka al-ashhurul hurum. In salaka daga as-salhu ne, bi ma'anar kasht, ma'anansa shine wato feɗe fata daga cikin dabba. Akan ce salaka al-ihaba an shati, mana ya feɗe fata daga jikin dabba, daga jikin tinkiya ko rago. Yasluquhu salhan idza kashatahu wa naza'ahu anha, idan ya feɗe fatar daga jikin dabba. Ko kuma ya zama da ma'anar al-ikhraj, kamar yadda Abubakar Gumi ya fassara daga faɗar su salaftu shata anil ihabi, ma'ana na wato fitar da dabba daga jikin fatarta. Idza akhrajtaha minhu, idan ka fitar da dabbar daga cikin fata. Daga nan kuma sai aka ari kalmar lilinqida'i wal intiha, ake amfani da ita zuwa ga abin da ya ƙare ya zo ƙarshe. Kenan fansilakul ashhur nan kamar isti'ara ce linqida'iha wal khuruj minha. An yi amfani da kalmar ne ana nufin ƙarewar watannin da kuma fitar watannin. Mala Alusi a tafsirinsa ya ce wal insilaku fi ma nahnu fihi, wato fedewa daga abin da muke cikinsa, mana a fitar da kai daga abin da kake ciki, isti'aratun hasana, kamar an yi isti'ara mai kyau. Wa zalika anna zaman muhitun bima fihi min az-zamaniyat. Yace saboda shi zamani, lokaci yana zagaye da abin da yake cikinsa na wanda suke raye a wannan zamani, wanda suke kasantattu a wannan zamani. Mustamilun alaihi ihtimalul jildi ala al-haywan, zamani yana kewaye da halittun da suke cikinsa kamar yadda fata take kewaye da dabba. Wa kaza kullu juz'in min ajza'ihi al-mumtadda, haka duk wani ɓangare daga cikin bangarorinsa zaka samu a zagaye suke da wannan dabbar. Duk wani ɓangare daga cikin ɓangarorin dabbar zaka ga fata ta lulluɓe shi. Yace to kal ayyami wash shuhuri was sinin, to kamar kwanaki ne da watanni da shekaru, haka su ma suke zagaye da mutum. Fa iza mada, idan shekara ta wuce ko wata ya wuce ko sati ya wuce ko yini, fa ka'annahu salaha amma fihi, kamar ya fita ne daga abin da yake cikin sa, kamar ya fice ne daga abin da yake cikin sa. Yace wa fi zalika mazidu lutfin, kaga a cikin wannan akwai karuwar ludufi lima fihi min at-talwih, game da abin da yake ciki na talwihi, bi anna tilka al-ashhur, cewa su wa'annan watanni guda huɗu da aka ɗibarwa wa'annan kafuran, kanat hirzan li ulaika al-mu'ahidin wa ulaika al-mu'ahadin, sun zama kamar kariya ne ga wa'annan da aka yi rajijeniya da su. Wa'annan watanni guda huɗu su ne kariyarsu, kamar fata da take ba wa dabba kariya, dabba idan tana cikin fatarta, to haka wa'annan watannin za su ba su kariya. Haka wa'annan watannin za su ba su kariya an ghawa'ili aidil muslimin, ba wani musulmi da zai taɓa su. Da haka fanita qitaluhum bi zawaliha, sai aka rataye yakar su da gushewar wa'annan watannin. Wa'annan watannin suna gushewa, to kamar an yaye musu fata ne, kamar an yaye hijabin da ya lulluɓe su ne, kenan za a ci gaba da yakar su. Shi yasa aka yi amfani da fitar watannin, aka yi amfani da kalmar insilakh.
Aka ce wa idan salakha al-ashhur, fa idan salakha al-ashhur al-hurum, to idan watannin na masu alfarma suka fice, abinda ake nufi da ashhurul hurum shine al-ashhurul arba'a, al-ashhurul aman al-arba'a, watannin nan guda huɗu na aminci da aka ba su. Fasiru fil ardi arba'ata ashhur, wanda muka ambace su a baya. To akan wannan sai zama al din, al a cikin faɗin sa al ashhurul hurum lil ahadi zikiri ce, al ce lil ahadi zikiri, ma'ana watannin nan da kuka sani, ana tuna muku watannin nan da kuka sani guda hudun nan, idan suka wuce, aka kuma kira su masu alfarma, aka ce ashhurul hurum. An kira su watanni masu alfarma saboda Allah subhanahu wataala ya sanya su ita ce fatra ta zamanin amintuwarsu su mushrikan. A cikin wayannan watanni hudun ne kadai za su samu aminci, a cikinsu ne aka hana wa muminai su yaƙe su. Kenan watanni ne masu alfarma, wato wanda a cikinsu ne za su samu aman, su mushrikai din za su samu aminci, kamar watanni masu alfarma da muke da su na musulunci da aka hana yaƙi a cikinsu. Su ma waɗannan watanni ne masu alfarma da aka hana a yaƙi waɗannan mushrikai ɗin a cikinsu. Sannan aka ambaci sunan watannin maimakon a yi amfani da damiri, tunda an ambaci watannin a baya, fasiru fil ardi arba'ata ashhur. Amma nan da aka zo sai aka ce fa idan salakhatil ashhur, aka sake maimaitawa, ba a ce fa idan salakhat, dan wannan ya zamo zari'a ce zuwa ga sifata su da masu alfarma, saboda a baya ba a sifata su da watanni masu alfarma ba. An ce dai fasiru fil ardi, fasihu fil ardi arba'ata ashhur, ba a sifata su da alfarma ba. To an sake maimaita ismu zahir fi mawdi'i damir anan saboda a ambaci watannin da cewa masu alfarma ne. Shi yasa aka ce fa idan salakhatil ashhurul hurum, dan kuma ya zamo ta'kid, ya zamo karfafawa game da damar da aka ba su na siyawata siyalwata a cikin wa'annan watannin ne guda huɗu. Wa'annan watanni musulmai za su girmama su, ba za su cutar da wa'annan mushrikan a cikinsu ba. An kuma kira su da suna masu alfarma don musulmai su ƙara ba su kulawa, kar wani musulmin ya yi ta'addanci akan wani mushriki a cikin wa'annan watannin, saboda watanni ne masu alfarma. Wasu daga cikin malamai suka ce abinda ake nufi da al-ashhurul hurum shine watannin nan dai masu alfarma da aka sani, guda hudun nan da aka sani, da su ne Rajab da Zulqa'da da Zulhijja da Al-Muharram. Wayannan watanni guda huɗu su ake nufi. Har suka ce ukun da suke jere da su ake, ma'ana idan watan Shawwal da zul abin nan, idan watan Zulqa'da da Zulhijja da Al-Muharram suka wuce, to a yake su. Cikin masu wannan ra'ayin akwai Imam Dhahhak, ga kuma Muhammadu Baqir, wanda shine zaɓin Ibn Jarir at-Tabari a tafsirinsa, wanda kuma ruwaya ce da aka ruwaito daga Ibn Abbas. Sai da Ibn Kasir a cikin tafsirinsa da ya kawo maganganun, da ya kawo wannan maganar ta cewa al-ashhurul hurum ana nufin watanni masu alfarma guda hudun nan, Rajab, Zulqa'da, Zulhijja, Al-Muharram, sai ya ce wa fihi nazar, akwai ta cewa akan wannan min haisu siyaq. Yace ta fuskar siyaki, idan ka kalli siyakin to zaka ga akwai ta cewa wajen fassara wa'annan watannin da cewa watanni masu alfarma ake nufi watan Rajab, Zulqa'da, Zulhijja, Al-Muharram. Yace ma zahaba ilaihi Ibn Abbas fi riwayatul Aufi anhu, dan haka abinda Ibn Abbas ya tafi zuwa gare shi a ruwayar Aufi daga gare shi, wa bihi qala Mujahid, wanda shine abinda Mujahid bin Jabr ya tafi akan sa, wa Amr bin Shu'aib da Amr bin Shu'aib da Ibn Ishaq sahibu siyar, da Qatada da Imam Suddi da Abdurrahman bin Zaid bin Aslam. Abinda suka tafi zuwa gare shi annal murad biha, cewa abinda ake nufi da wa'annan watanni masu alfarma, abinda ake nufi da su ashhur taysir al-arba'a, watannin nan na at-taysir, watannin nan guda huɗu na sauƙi da aka samar musu na su yawo a ban ƙasa da aka ce fasihu fil ardi arba'ata ashhur al-mansusu alaiha, wanda aka sanya nassi akai, aka ce fasihu fil ardi arba'ata ashhur, wannan watannin guda huɗu su ake nufi. Sannan sai Allah ya ce fa idan salakha al-ashhur al-hurum, ay idan talaqat al-ashhur al-arba'a, idan watannin nan guda huɗu suka wuce, allati harramna alaikum fiha qitalahum, Qitalahum, wanda muka haramta muku yaƙar su a cikin wa'annan watannin, wa ajalnahum fiha, muka jinkirta musu a ciki. To idan wa'annan watannin suka wuce, fa haisu ma wajadtumuhum faqtuluhum, duk inda kuka same su to ku kashe su. To wannan magana ita ce magana mafi kyau, inji Ibn Kasir. Yace li anna audal ahdi ala mazkurin aula min muqaddam, domin a dawo da al din al ahdiyya zuwa ga abin da aka ambata a baya shi yafi cancanta fiye a ce a kaddara wani abu da babu shi. Domin idan muka ce watanni masu alfarman nan ne ake nufi, Rajab, Zulqada, Zulhijja, Almuharram, to kaddarawa ake. Amma idan muka ce a watanni guda huɗu da aka ce fasihu fil ardi arba'ata ashhur su ake nufi, to kaga an mayar da al din al ahdiyya ta zama lil ahdi zikiri, to shi yafi zama aula fiye da kaddarawa. Wannan ka'idar Larabci kenan. Yace summa innal ashhurul arba'a, sannan kuma sai su watannin nan guda huɗu wanda suka ce su ake nufi, al-Rajab, Zulqada, Zulhijja, al-Muharram, wanda waɗancan malaman suka ce su ake nufi, sayati bayanu hukmiha fil ayati al-ukhra, su bayani akan hukuncin su zai zo a wata aya ta daban a can gaba a cikin wannan sura, faɗin Allah ta'ala inna iddatash shuhuri inda Allah isna ashara shahra. Kaga bayani akan wa'annan watannin zai zo. To kaga ashe ba za a wannan shi yake nuna ba su ake nufi a nan ba. Don haka dai magana mafi ƙarfi, al-ashhurul hurum ana nufin watanni guda hudun nan da aka ba su, wanda in sun wuce za a yaƙe su, su ake nufi. Fa idan salaka al-ashhurul hurum, idan watannin nan guda huɗu masu alfarma suka wuce, faqtulul mushrikina, to ku kashe mushrikai. Abinda ake nufi da mushrikai a cikin faɗin Allah faqtulul mushrikin shine ulaikal kha'inuna alladhina intahat muddatul aman lahum, su ne mayaudara. Sabu dan agaji can yayi magana, akwai masu magana can, wani ya tare su can. Wato ulaikal wato kha'inuna alladhina intahat muddatul aman lahum, ana nufin waɗancan mayaudara wadda muddar aminci ta ƙare musu, muddar da aka ba su ta wata 4 ta riga ta cika, su ake nufi. Amma allazina lam yakunu, amma mushrikan da ba su yi yaudara ba, ba su yi ha'inci ba, walahum uhudun mu'aqqata bi muddatin muayyana, kuma suke da alƙawulla da aka ƙayyade masa lokaci, su ba su yi yaudara ba kuma suna da muddar su da aka ƙayyade mata lokaci. To nan fala yahillu lil muslimina qitaluhum, wannan baya halatta musulmai su yaƙe su illa ba'da intihai hadhihi al mudda, sai waccan tazara da aka ɗibar musu ta cika, kamar da bayani ya gabata a cikin ayar da ta gabata, illa alladhina ahadtu minal mushrikin thumma lam yanqusukum shay'an wa lam yuzahiru alaykum ahada fa atimmu ilayhim ahadahum ila muddatihim. A cikin faɗin Allah da ya ce faqtulul mushrikin, kaga wannan amun ne fi kulli mushrik, ayar ta game dukkanin mushrikai, da mazansu da matansu da tsofaffinsu da yara, da duk ayar ta game. Amma sunna sai ta zo da tafsisi, sunna sai ta kassase mata, ba a kashe mace idan ana yakar mushrikai, ba a kashe mata, ba a kashe yara ƙanana, sannan kuma ba a kashe malamansu, rahib, malamansu na abin nan na nasara ko malamansu na yahudu da suke ibada cikin majami'o'insu, duk in an same su ba a kashe su. Duba tafsirin Qurtubi, juz'i na 8, shafi na 72, ya ambaci wannan. Sai zama ma'anar wannan, fa idan tahat hadhihi al-ashhur al-arba'a, idan wa'annan watanni guda huɗu suka cika, allati ja'alaha Allahu muhlatan lil kha'inin, wanda Allah ya sanya wa'annan watanni suka zama jinkiri ga mayaudara, watannin guda huɗu suna cika, faqtulu ayyuhal mu'minuna a'da'akum al-mushrikin, ya ku mu'minai ku kashe makiyanku mushrikai, haisu wajadtumuhum, duk inda kuka same su, ai fi ayyi makanin tajidunahum fihi, a kowane guri kuka same su to ku kashe su. Shi yasa Gumi a tafsiri ya ce fi hillin aw haram. A tafsiri na Gumi, Allah ji kansa da rahama, ya ce a hil ko kuma a harami, ma'ana a cikin gurin da yake ba harami ba ne ko kuma a cikin gurin da yake harami ne, ku kashe wa'annan mushrikan. Malam Gumi ya faɗi wannan, Allah ya ji kansa da rahama, saboda lafazin amma jami'al mushrikin, lafazin ya game dukkanin mushrikai, wa ammal biqa'a wal amakin, kuma ya game dukkan gurerayi. Faqtulul mushrikina haythu, Wajadtum, a duk inda kuka gansu, min hillin wa haram kenan, gurin da yake harami ne da gurin da ba harami ba, illa ma khassasahu al-adilla min al-kitabi was sunnah. Da haka za mu jira sai mun samu taksisi daga Alkur'ani da sunna, sai wanda sunna ta zo ta khassase ko Alkur'ani ya zo ya khassase ya ce to wanda Ƙur'ani ko sunna ya zo ya ce banda mushrikai kaza, ko kuma ya zo ya ce banda wanda suke cikin guri kaza, su kaɗai za a bari. Amma in aka tafi a haka, to faqtulul mushrikina haisu wajadtumuhum ya game mushrikan duka, mazansu da matansu da tsofaffinsu. Amma mun samu sunna ta khassase banda mata, banda tsofaffi, banda yara ƙanana. Sannan kuma ta game dukkan gurerayi, haisu wajadtumuhum, shi ma sai mun jira samun taksisi daga Alkur'ani ko sunna, sannan mu ce banda wanda suke cikin haramin Makka ko banda wanda suke cikin guri kaza, sai mun samu taksisi daga Alkur'ani ko sunna. Shi yasa malamai suka yi saɓani dangance da wannan ayar. Shin ayar ta shafe ayan nan ta cikin Suratul Baqara, aya ta 191, wanda Allah ta'ala ya ce wala tuqatiluhum inda al-masjidil harami hatta yuqatilukum fihi, kuma kada ku yaƙe su a gurin masallaci mai alfarma har sai idan sun yaƙe ku a cikinsa? Shin wannan ayar ta shafe waccan ta cikin Bakara? Malamai su yi maganganu guda biyu. Jumhur na malamai, wanda daga cikinsu akwai Ibn Jarir at-Tabari, sun tafi zuwa ga cewa ayar aya ce ta takobi, ta sauka ne da takobi, da haka nasikha ce li ayatul Baqara, ta shafe waccan aya ta cikin Suratul Baqara. Duba tafsir na Ibn Jarir, juz'i na 3, shafi na 298, ya ce ta shafe ta cikin Suratul Baqara, da haka ko cikin haramin Makka aka same su za a kashe su. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, al'ayatu muhkama, waccan aya ta cikin Suratul Baqara tana aiki. Cikin malaman da suka tafi zuwa ga wannan akwai Ibn al-Jauzi, ya danganta wannan magana zuwa ga Mujahid da kuma al-muhaqqiqina min al-ulama. Haka Imam al-Qurtubi yana tare da wannan ra'ayin, kuma ya jingina shi zuwa ga Tawus da kuma Abu Hanifa da almajiran Abu Hanifa. Ka duba Nawasikhul Qur'an, juz'i na farko, shafi na 251 zuwa shafi na 254, ko ka duba tafsirin Qurtubi, juz'i na 2, shafi na 351. Sun tafi zuwa ga cewa ayar tana nan tana aiki, ba shafaffiya ba ce, ayar muhkama ce. Don haka ko a cikin masallaci mai alfarma aka same su, to ba za a yaƙe su ba idan an same su a cikin masallaci mai alfarma, har sai idan su suka riga yaƙar mu. Amma da za su shige cikin masallaci mai alfarma, cikin hurumin Makka, to ba za a yaƙe su ba har sai idan su suka fara yaƙar mu. Allah ta'ala ya ce wa khuzuhum, kuma ku kama su, faqtulul mushrikina haisu wajadtumuhum, ku kashe mushrikai a duk inda kuka same su. Wa khuzuhum, kuma ku kama su. Da ya ce wa khuzuhum, wannan kinaya ce anil asr, kinaya ce akan ma'ana ku kama su ku daure su a matsayin fursuna. Larabawa sun kasance suna ta'abiri game da al'asir su ce al'akhiz. Al'akhiz shine kuma al'asir, daga al'asir, daga al'asru ne, al'akhiz daga al'akhzu ne, wanda aka kama shi aka ɗaure. To da ya ce wa khuzuhum, kuma ku kama su, nan ana nuna a ce ya halatta bayan an karkashe na kashewa an jigata su, kamar yadda ayar cikin Suratul Anfal ta faɗa, hatta idza askhantumuhum fashuddul wathaqa. Kenan ya halatta idan an karkashe su kuma a kama na ɗaurewa a ɗaure maimakon a kashe su. In an gama jigata su, to kuma yana halatta a kama sauran a ɗaure. Akwai zaɓi tsakanin biyun, ko a kashe in an ga shi ya fi zama maslaha, ko kuma a kame a ɗaure. Saboda ya ce wa khuzuhum, sannan ya ce wahsuruhum, kuma ku tsare su, ku tsare su. Al'aslu fil hasr, asali a cikin kalmar al-hasr yadullu ala habsin wa man'in, yana nuni zuwa ga tsare abu da kuma hana shi abin nan, da kuma hanawa, tsarewa da hanawa. Ay ihdisuhum wamna'uhum min al-khuruj, ku tsare su ku hana su fita.
Iza kanat maslahatukum fi dhalik, idan maslahar ku akwai maslahar ku a cikin yin haka, to kuna iya yin wannan. Ku hana wa kafiran motsi, ba shiga ba fita, zama suna wuri ɗaya, ba shiga ba fita. Idan akwai maslaha, ko ku kame wasu su ku ɗaure, in akwai maslahar ku a cikin haka, duk za ku iya yin wannan. Kenan faɗin sa wahsuruhum akwai nuna halaccin tsare su, a kai musu hari, a zagaye ƙasarsu ko a zagaye garinsu, ba shiga ba fita. Waqudu lahum kulla marsid, wannan waqudu lahum kulla marsad, sannan ku zaune musu kulla marsadin, dukkan wata madakata. Lafazin al-marsad shine al-mawdi'u alladhi yuq'adu fihi lil adu li muraqabati, gurin da ake zamnawa a gurin saboda makiyi ana sa ido a kansa, ana sa ido a kansa. Wurin da za ku zo ku zauna kuna sa ido akan makiya, shige da ficensu da kai kawansu. Akan ce rasattu shay'a arsuduhu rasdan idza raqabtahu ko idza raqabtuhu. Kakan ce rasattu shay'a arsuduhu rasdan, shine idan kana muraqaba akan abu, kana lura da shi, kana sa ido akan sa, kana lura da kai kawansa, sai ka ce rasattu shay'a. Kenan ma'anarsa waqudu lahum fi kulli mawdi'in yatajawazuna minhu fi asfari, ku zaune musu duk wani guri da suke kai kawo a cikin tafiye-tafiyensu, a cikin ku zaune musu duk wasu hanyoyi da suke kai kawo, a hana musu motsi, domin a tattare hanyoyi a fuskokinsu, a hana su kai kawo na cinikayya da sana'o'i da sauransu. Irin a ce an sa takunkumi ba shiga ba fita nan, irin takunkumin da aka sa mana nan Nijar yan watannin ko shekarun baya. To a sa musu irin wannan takunkumin, ba shiga ba fita, ba shigo da kaya, ba fita da su. Me amfanin yin haka? Hatta tad'afa shawkatuhum, domin ƙarfinsu yayi rauni, wa tazhaba rihuhum, warjininsu, ƙarfinsu ya tafi, fa yuslimu lakum, sai su mika muku wuya. Shine amfanin tsare su din da zagaye ƙasar su, a tsare su ba shiga ba fita, sa musu takunkumin shiga da fita, ba shiga ba fita, har sai sun yi rauni, kwarjininsu, abin nan, ƙarfinsu da tasirinsu ya tafi. Kaga dole za su sallama su miƙa wuya. Umarni da Allah ya bayar a cikin faɗin sa faqtulul mushrikina haisu wajadtumuhum wa khuzuhum wahsuruhum zuwa ƙarshe, lil izin ne wal ibaha, izini ake bayarwa, halacci yake nunawa, bi'tibari kulli wahidin min al ma'murati ala hida, ta hanyar lura da kowanne abin da aka ba da umarni a kansa, a lura da shi shi kadai. In shi yafi zama maslaha sai a aiwatar da shi, ba wai gaba ɗaya za a yi su a lokaci guda ba. Ba wai ana nufin ku kama su ku kashe ku ɗaure, wato ku kashe su, ku ɗaure su, ku tsare su, ku zaune musu kulla marsad. A'a, wa'annan kowanne za a lura da shi shi kaɗai ne. Ai faqad uzina li kullin fi qatlihim, an yi muku uzuni ga kowanne daga cikin wayannan abubuwa wanda kuka ga shi yafi dacewa, kashe su ne yafi dacewa, to sai ku kashe su. Wa fi akhdhihim, ko kuma ku kama su ku daure a matsayin fursuna. Wa fi hisarihim, haka a wajen tsare su in shi hakan yafi. Wa fi man'ihim min al-mururi bil ardi allati tahta hukm al-islam, da kuma hana su kai kawo a cikin ƙasa, a ban ƙasa, ƙasar da take ƙarƙashin hukuncin musulunci. Don haka wannan ana nufin an ba da zaɓi. Wani daga cikin wa'annan ahwal ɗin ko kuma wa'annan zaɓuɓɓukan zai iya zama wajibi, idan in ba a yi shi ba, rashin yin zai zama matsala ga musulmi. Idan kisan shi ya fi, to dole sai an kashe, dole kashe su za a yi. Bai halatta a bar a ƙyale kisan a tafi zuwa ga wani abu ba, sai zama kisan ya zama dole. Idan kuma aka ga a kama su a ɗaure shi ya fi, to shi za a aiwatar. Abinda aka ga shi ya fi zama maslaha shi ne wanda za a aiwatar. Daga kamar ƙarfin wutar ya ƙaru, sai da kare ko su rage mana vantikin nasu, kamar ƙarfin wutar ya ƙaru, burwi ɗin ya yawa. Ni kan kaina ban jin me nake cewa. Ku rage mana vantikin. Shi yasa Malam Annahas yake cewa lil ulama'i fi hadhihi al-aya salasatu aqwal. Malamai suna da maganganu guda uku game da wannan ayar, maganganu guda uku. Daga cikinsu akwai wanda suke cewa hiya mansuka, ayar ai an shafe ta, ita wannan ayar da muke magana akan ta an shafe ta. Wa qala, masu wannan ra'ayin cikin malamai ce la yahillu qatlu asirin sabran. Zaka su masu wannan ra'ayin suna ganin baya halatta a kashe wani fursunan yaƙi sabran, a tsare shi har ya mutu, suna ganin baya halatta. Wa inna ma yumannu alaihi aw yufada, sai dai kawai a sake shi kyauta ko kuma a karɓi fansa a sake shi, dole ne. Amma suka ce baya halatta duk wanda aka kama shi a matsayin fursuna baya halatta a kashe shi. Suka ce ayar da ta shafe wannan ayar da muke karatu shine faɗin Allah imma mannan ba'du wa imma fida'a. Daka idan an kama su an tsare, to fa imma mannan ba'du, ko dai wato a sake su kyauta ba'du daga baya, wa imma fida'a, ko kuma a karɓi fansa a sake su. Suratu Muhammad aya ta 4 suka ce ta shafe wannan aya. Daga cikin malaman da suka tafi akan wannan akwai Al-Hasan al-Basri, wanda kuma shine fadar Ad-Dhahhak da Imam Suddi, shi da kuma fadar Ata bin Abi Rabah. Wannan shine kaulin farko. Daga cikin malamai akwai wanda kuma suka ce baya halatta wato game da fursunonin yaƙi na mushrikai idan an kama su face kisa, mana baya halatta a karɓi fansa a sake su, kuma baya halatta a sake su kyauta. Suka ce dole idan an kama fursunonin yaƙi na mushrikai a karkashe su gaba ɗaya. Wala yajuzu an yu'khadha minhum fida'un wala yumannu alayhi. To baya halatta a karɓi fansa a hannunsu, kuma baya halatta a sake su kyauta. Suka mayar da wannan ayar da Allah ya ce faqtulul mushrikina haisu wajadtumuhum, wadda muke karatu, ta zama nasikha liqawlihi ta'ala fa imma mannan ba'du wa imma fida'a. Sai suka yi akasin waɗancan. Su waɗancan suka ce wannan ayar ta fa imma mannan ba'du wa imma fida'a ita ta shafe wannan ayar. Su kuma waɗannan suka ce a'a, wannan ita ta shafe waccan. Daka wannan ita take aiki a halin yanzu a wajen waɗannan malaman, ita take aiki a halin yanzu. Maganar fa imma mannan ba'du wa imma fida'a babu shi a yanzu a wajen waɗannan malaman. In an kama fursunonin yaƙi dole a kashe su, wanda wannan shine ra'ayin Qatada, kuma shi da abin da aka ruwaito daga Mujahid bin Jabr. Akwai magana ta uku wanda suka ce ayoyin guda biyu kowace tana aiki, kowace tana aiki, wanda shine fadar Abdurrahman bin Zaid bin Aslam. Kuma suka ce wa huwa qawlun sahihun bayyin, kuma shine magana ingantacciya bayyananna, li'anna ihdahuma la tanfi al-ukhra, saboda ayar ɗayan bata kore ɗayar, babu cin karo tsakaninsu. Allah ta'ala ya ce faqtulul mushrikina haisu wajadtumuhum wa khuzuhum zuwa ƙarshe, ay wa khuzuhum asra lil qatl aw al manni aw al fida. Haka ku kama su a matsayin fursunoni dan ku kashe su in shi yafi zama maslaha, aw mannin, ko kuma ku yi musu kyauta ku sake su, aw al fida, ko kuma ku kama su ku karɓi fansa ku sake su. Sai ku yi wanda yafi zama maslaha. Sai ya zamo shugaba shi zai yi nazari, ya yi shawara da 'yan majalisarsa dangance da al'amuran al'usara alama fihi salah, sai a yi abin da zai zamo shi ya fi zama maslaha min alqatli aw almanni aw alfida, na ko a kashe su ko a sake su kyauta ko a karɓi fansa a hannunsu. Wanda wa'in abubuwa guda uku kowanne manzan Allah ya aiwatar da shi a aikace a yaƙe-yaƙensa. An kashe wa'insu kamar Banu Quraiza, an karɓi fansa an saki wa'insu kamar wato Amr bin Abi Sufyan, wato wanda aka yi musanya da shi da wani sahabi da suka kama, aka sakan musu, aka sake shi a matsayinsa na mushriki, aka kuma karɓi wancan musulmin. Akwai kuma da an karɓi kuɗi a hannunsu ga wanda muka yi bayani a cikin Suratul Anfal, aka sake su. Akwai kuma wanda aka sake su kyauta ba tare da an karɓi komai a hannunsu ba. Kowanne daga cikin uku manzon Allah ya aiwatar da shi a aikace. Ka duba An-Nasikhu wal Mansukh, shafi na 493 zuwa shafi na 494. Wannan ayar ita ake kira ayatu saifi, ayar takobi. Daga cikin malamai akwai wanda ya tafi zuwa ga cewa Nasikha ce li jami'il ayati allati fiha as-safhu wal kaffu amman lam yuqatil mushrikin. Suka ce ayar ta shafe duk wata aya da ta zo tana cewa a yi rangwame, a kame hannu daga mushrikin da bai yaƙi musulmi ba, kar a taɓa shi. Suka ce ayar ta shafe duk wa'annan ayoyi. Aya ce ta takobi, yanzu tsakanin musulmai da arna yaƙi ne kawai. Daga cikinsu kuma akwai wanda suka tafi zuwa cewa annaha laysat nasikha, suka ce ayar ba nasikha bace, walakin al-ahwal takhtalif. Ayar bata shafe sauran ayoyin ba, sai dai halayyar takan bambanta. Musulmai sukan samu kansu a halaye mabambanta juna. Fa iza qawiya al-muslimun, idan musulmai suka yi ƙarfi, wa sarat lahum as-sulta wal quwwa wal haiba, ya zama suna da ƙarfi, suna da kwarjini, suna da haiba, suna da tattali, ista'malu ayatas saifi, sai su yi amfani da ayar takobi lokacin da suke da ƙarfi. Wa ma ja'a fi ma'anaha wa amilu biha, da duk abin da ya zo a irin ma'anarta sai su yi aiki da ita. Wa idza da'ufa al-muslimun, amma idan musulmai suka yi rauni, wa lam yaqawu ala qitalil jami', ya zamo ba su yi ƙarfi ba wajen yaƙar dukkan mushrikai, ba su da ƙarfin da za su yaƙi mushrikai, fala ba su an yuqatilu bi hasabi qudratihim, to babu laifi suna iya yin yaƙi da gwargwadon ƙudurarsu. Wa yakuffu amman kaffa anhum, su kame hannunsu daga wanda ya kame hannunsa daga gare su, idza lam yastati'u dhalik, idan ba za su iya yaƙarsa ba, idan ba za su iya, sai su kame hannunsu. Kenan halayyar takan bambanta da halin ƙarfin musulmi da rauninsu, domin jihadi iri biyu ne: akwai jihadu difa, akwai jihadu talab. Jihadu difa shine su arnan su takale ku, su kawo muku farmaki, su hana ku gudanar da addinin ku, su yaƙe ku, to sai ku kare kanku, ku maida musu martani. Akwai kuma jihadu talab, shine lokacin da kuke so ku faɗaɗa ƙasar ku ta musulmi, musulunci ya ƙara faɗaɗa, to duk kafiran da suke da makotaka da ku, qatilul ladzina yalunakum minal kuffar, kafiran da suke da makotaka da ku, za ku je ku kira su zuwa ga musulunci. In ba su musulunta ba, ce to za mu mamaye ƙasar ku ta shigo cikin ƙasar mu, amma za ku riƙa ba mu jizya, za ku riƙa ba mu jizya duka shekara. In sun yarda shikenan, sai a bar su akan addinin su, su ci gaba da bayar da jizya duka shekara. Idan ba su yarda da jizya ba, ba su yarda da musulunci ba, ba su yarda da jizya ba, to shikenan sai a yaƙe su. Idan aka ci galaba a kansu, shikenan yanzu a kashe na kashewa, waɗanda aka kama ko a kashe su ko a karɓi fansa, ko a kashe su ko a karɓi fansa, ko kuma a sake su kyauta. Wannan shine abin da abin nan, wannan shine abin da yake magana tabbatacciya da malamai suka tabbatar. Sai ya zama al'amarin zai koma hannun shugaba ne. In ya ga dacewar ya yi yaƙi, sai ya yi yaƙi. In ya ga dacewar ya kame hannunsa daga yaƙi, sai ya kame hannunsa. In ya ga dama ya yaƙi wa'innan ya ƙyale wa'innan, in ya ga dama ya yaƙi wa'innan ya ƙyale wa'innan, ala hasabil quwwa wal qudra wal maslaha lil muslimin, da gwargwadon ƙarfi da ƙudurar da yake da ita da kuma maslaha ta musulmi. Wala ala hasabi hawahu wa shahwati, kar ya yi yaƙi da son zuciya ko kuma da abin da yake da sha'awa a kansa. Walakin yanzuru lil muslimina wa yanzuru li halihim wa quwwatihim, zai kalli musulmi ne, ya kalli halinsu, ya kalli ƙarfinsu, sai ya ga me ya dace a yi. Ibn Baz a cikin fatawa ɗinsa, juz'i na 3, shafi na 194, ya ce wa hadha al-qawlu azharu wa abyanu fi dalil. Ce wannan magana ita tafi zama bayyananniya, ita tafi zama a fili, ita tafi kuma fito da bayani fili ta yadda za a gamsu. Li'anna al-qa'idata al-usuliyya, ya ce saboda ita ka'ida wadda ta zo a usul, annahu la yusaru ila an-nasakh illa inda ta'azzul al-jam'i bayna al-adilla. Ci ka'ida da muka sani usuliyya, ba a tafiya zuwa ga yin nasku sai a lokacin da haɗa tsakanin dalilai ya ta'azzara. Ga dalilai guda biyu sun zo, ba za mu iya haɗa su ba, to lokacin ne za a tafi zuwa ga cewa wannan ta shafe wannan. Wajen nasa kuma dole a san wace ta zo daga ƙarshe.
Wacce ta zo daga ƙarshe ita ce take shafe wadda ta zo daga farko. Wal jam'u huna ghairu mu'azzir. Yace amma hada tsakanin dalilan guda biyu a nan bai ci tira ba. Za mu iya hada tsakanin dalilan, za mu iya hada tsakanin wannan ayar da waccan ayar, fa imma mannan ba'du wa imma fida. Za mu iya hada tsakaninsu gaba ɗaya, babu cin karo da juna a tsakaninsu. To tunda ko hakan zai yiwu, to ba maganan ayi da'awan nasku, domin yin hakan kuskure ne. In za a iya hada tsakanin dalilai, to ba maganan nasku. Haka ayoyin duka suna nan suna aiki, kadai za a duba maslaha ne. Duk wanda ya tsaya ya tadabburin wannan ayar da muka karanta zai ga cewa alwasa'ilul arba'a, wa'annan wasa'il guda huɗu da ayar ta ambata, alqatl wal asr wal muhasara wal muraqaba, hiya alwasa'il, wato su ne alwasa'il alkafila bil qada'i ala al'ada, su ne hanyoyi da suke lamuncewa a samu nasara akan makiya. Hanyoyi guda hudun nan, ba wani zamani da zai zo ya shuɗe wanda ba za a yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin ba domin kawo ƙarshen makiya. Idan ana son a kawo ƙarshen makiya, ko dai a kashe su, a yaƙe su a kashe su, ko a kama su a matsayin fursunoni, ko a tsare su ba shiga ba fita, a sa musu takunkumin shige da fice, ko kuma a yi muraƙaba, a sanya muraƙaba, wa qu'udu lahum kulla marsad, a zauna duk inda suke kai kawo ana sa ido a kansu, a zaune musu shige da fice, ko a tsare su a yi musu alhasr, ko kuma a sa ido a kan shige da ficensu. Ba su da wata damar yin wani motsi a cikin ƙasar musulmi face bisa idanun musulmi da kuma yardarsu. Da waɗannan hanyoyin kaɗai ake cin nasara. To haka muke ganin koyarwa ta musulunci yadda take zaburar da musulmai akan su yi amfani da dukkan hanyoyi da shari'a ta yadda da su domin su kawo ƙarshen makiya, domin su yi yunƙuri da ƙoƙari don ganin sun karya su, sun kawo ƙarshen su. Matuƙar wa'annan maƙiyan sun ci gaba da ɗagawarsu, sun ci gaba da adawa da musulmi, sun ci gaba da keta iyakokin Allah, to dole su yi amfani da kowace wasila daga cikin wasa'il al-mashru'a wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen su. Amma idan mushrikan suka buɗe zukatansu, suka karɓi gaskiya, suka amsa kiran Allah, to ayar ta yi umarni a ɗauke takobi daga wuyansu, kuma ta umarci muminai su saki hanyarsu. Saurari cikon ayar. Allah ya ce fa'in tabu, idan har suka tuba, ai fa'in tabu an shirki bi an dakhalu fil islam, idan suka tuba daga shirka ta yadda suka zo suka shiga musulunci, wa aqamus salata wa atawuz zakata, kuma suka tsayar da sallah kuma suka bayar da zakka, ai addau ma farada Allahu alaihim min as-salawat, suka bayar da abin da Allah ya farlanta musu na salloli, bil itiyani biha ala wajhiha al-akmal, suka yi sallar ta fuskar ta mafi kamala, wa a'tawu zakata mustahiqiha, suka bayar da zakka ga wanda suka cancance ta. Allah ya ce idan suka yi wannan, sai Allah ya wadatu da ambatan sallah da zakka, bai ambaci sauran ibadodi ba. Suka ce likaunihim al-asasiyaini lil ibadatil badaniya wal maliyya, saboda wa'annan ibadodin guda biyu su ne tushe tushe a ɓangaren ibada ta jiki da kuma ibada ta dukiya. Wannan ayar tana nuni wannan ibadodin guda biyu su ne ibadodi mafi girma. Sallah ita ce ibada mafi girma a cikin ibadodi da ake yin su da gangar jiki. Zakka kuma ita ce ibada mafi girma a cikin ibadodin da ake yin su da dukiya. Shi yasa aka ambace su. Wanda zai iya yin sallah ya bayar da zakka, to sauran ibadodin ma min babu aula. Sai zanto wannan ayar tana nuni zuwa ga cewa duk wanda ya ce na tuba, to cewa na tuba kaɗai ba zai isa a karɓi maganansa ba, hatta yandafa ila zalika af'aluhu almuhaqqiqa litauba, har sai ya biyo bayan wannan tuban da ayyukan da suke tabbatar da tubansa. Idan ya ce ya tuba, za mu ƙyale shi, ba za mu kashe shi ba, za mu sa ido a kansa. Zai yi sallah in azahar ta yi, idan lokacin zakka yi zai yi zakka, sai mun zuba ido a kansa, sai ya biyo bayan wannan tuban da ayyukan da suke tabbatar da tubansa. Domin Allah ta'ala ya sanya sharaɗi a nan, tare da tuba dole sai sun tsayar da sallah, sai sun bayar da zakka, domin tubansu ya tabbata.
Shi yasa ya ce wa in tabu wa aqamu salata wa atu zakka. In sun ce sun tuba daga shirka, sun tsayar da sallah, sun bayar da zakka, dole sai an tabbatar da waɗannan sharuɗa. Kamar da Allah ya ce illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu, sai fa kaɗai waɗanda suka tuba, suka gyara, suka kuma bayyana, suka gyara abin da suka ɓata, suka kuma bayyana, bayyano, suka fito fili, suka bayyana abin da Allah yake so, suka bi Allah, suka bauta wa Allah, suka yi sallah, suka bayar da zakka da sauran ibadodi. Idan sun yi wannan, fa khallu sabilahum, to ku saki hanyar su, ay fatruku ta'arrud lahum, kar ku gitto ku ce za ku tare su ko za ku yaƙe su. Wa kuffu an qitalihim, ku kame hannunku daga yakar su. Waftahul masalika wat turqa fi wujuhihim, ku buɗe duk wasu hanyoyi a fuskokinsu, ku buɗe duk wasu hanyoyin da za su kai su kawo su ci gaba da harkokinsu. Da haka ba a wadatu ba wajen a sakar musu hanyar su su ci gaba da kai kawo ta hanyar tuba daga shirka kadai, ba a wadatu da wannan ba. In suka ce mun tuba daga shirka, ba za a sakar musu hanya ba har me? Hatta yuqimu salata wa yu'tu zakka, har sai sun bayar da sallah, har sai sun aikata sallah, sai sun yi sallah, sun bayar da zakka. Wannan ayar da yawa daga cikin malamai sun yi hujja da ita game da kashe tarikus sala, sun yi hujja da ita bi qatli tarikis sala. Mutumin da ya bar sallah, baya sallah, to kawai hukuncinsa shine a kashe shi. Wannan ittifaqan. Sabanin da suka yi, shin za a kashe shi ne a matsayin kafiri ko a matsayin musulmi wanda abin nan musulmi? Za a kashe shi a matsayin kafiri wanda ya ridda, musulmi wanda ya ridda, murtaddi, ko za a kashe shi a matsayin haddi? Wanda suka yi saɓani. Wasu da ganin za a kashe shi a matsayin murtaddi, in dai baya sallah kwata-kwata, kwata-kwata baya yi, to za a kashe shi a matsayin murtaddi. Wasu ma na ganin ko da yana yin wata baya yin wata ne, yana wasa da sallah, kawai za a kashe shi a matsayin mai murtaddi, ya yi ridda. Wasu kuma suke ganin a'a, in dai ya yarda da wajabcinta, cewa wajibi ce, amma baya yi saboda kasala da raunin imani da kaza da kaza, to wannan za a tsare shi a tambaye shi, me yasa baka sallah? Baka yadda wajibi bace? A na yadda wajibi ce. To me yasa baka yi? A kasala, shedan ne, kaza ne. To za a bashi kwana 3 ya tuba, a bashi kwana 3 ya tuba. In bai tuba ba, za a kashe shi a matsayin haddi. Za a yi mishi sallah, a kai shi makabartar musulmi. Duk da wanda za a sa su yi mishi sallah ba mutanen kirki ba ne, sai an zaɓo mutanen da ba manyan mutane ba su yi mishi sallah, a kai shi makabarta ta musulmi, tunda ya yarda da wajibcinta. Su kuma waɗancan mazhabin Hanabila suka tafi akan ko ya yarda da wajibcinta, in dai baya yi ko yana wasa da ita, to wannan za a kashe shi a matsayin mai wanda ya ridda ya bar musulunci. Ba za a yi masa wanka ba, ba za a kai shi makabartar musulmi ba. Magana ta tsaka tsakiya mafi ƙarfi shine wanda baya yi kwata-kwata, baya yi duka-duka, ko guda baya yi, shi kwata-kwata baya sallah, ta wannan magana mafi ƙarfi, wannan baya cikin musulunci. Amma wanda yana yi amma wata ta kubuce, wani lokacin sai ya haɗa guda biyar ya make, wani lokacin kaza, haka dai ake yi, yi ba yi ba, kuma ya yarda da wajabcinta, to shi wannan ba kafiri ba ne. Za a iya kama shi dai a masa ta'aziri, a masa horo ta yadda zai dawo ya riƙa yin sallah. Idan ya ƙi, ana iya kashe shi a matsayin haddi, a matsayin haddi yana nan a matsayin musulmi. Wannan kusan shi ne magana mafi ƙarfi. Sannan kuma suka yi hujja da ita akan yaƙar wanda ya hana zakka. Wanda ya hana zakka shi ma ya halatta a yaƙe shi. Mutumin da ya hana zakka ɗayan biyu ne: ko dai zama ba da wani ƙarfi, za a je da iko kawai a kwaci zakkar, a zo da iko a yi lissafi, a karɓi zakka, a raba bayan Allah. Idan kuma yana da ƙarfi da zai kare kansa, shi ma yana da sojojinsa, in an zo yaƙarsa shi ma zai ɗauki makami, to wannan za a yaƙe shi. In ta kama a kashe na kashewa, a fi ƙarfinsa, a kwaci zakkar da ƙarfi, to dole a yi wannan. Sayar na Abubakar da ita ya yi hujja, kamar da Ibn Kasir ya faɗa, da wannan ayar ya yi hujja da ire-iren wannan ayar wajen yaƙar wanda suka hana zakka. Bayan rasuwar manzon Allah akwai wasu ƙabilu da suka ce su ba za su bayar da zakka ba. Ai Allah ya ce khuz min amwalihim sadaqa. Manzon Allah aka ba umurni ya karɓi zakka Yanzu manzo Allah ya bar duniya, da haka zakka ta faɗi daga kansu. Tunda manzo Allah ya bar duniya, wata bid'a ce suka so su bullo da ita, cewa su a fahimtar su khuz min amwalihim sadaqa da manzo Allah kaɗai ake. Da haka bayan wucewar manzo Allah ba maganar zakka. Sai na Abubakar ya je zai yaƙe su, har sai na Umar ya masa inkari, amma ƙarshe ya ce sai na yaƙi duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. Daga baya duka sahabban da suke tare da shi suka gamsu da hujjojin shi, suka goya masa baya, aka je aka yaƙe su, aka dawo da su cikin musulunci, ko in ce aka dawo da su kan hanya madaidaiciya, tunda dama a cikin musulunci suke. To da wannan ayar da ire-irenta suka yi hujja wajen nuna halaccin yaƙar wanda ya hana zakka. Mutumin da yake da kuɗi baya fitar da zakka, dole a je a yaƙe shi. Gwamnati ta je ta yaƙe shi, a kwato zakkar a hannunsa, har ma a yi masa ta'aziri, a linka. In kamata ya a karɓo raƙumi 100, to a karɓo raƙumi 200. In kamata ya a karɓo miliyan 10 a hannunsa, sai a karɓo miliyan 20, a yi masa horo don gobe kada ya koma. Duk malamai sun ba da fatawa da wannan. To me yasa da aka yi wannan ayar ta zo ta ambaci wa'annan abubuwa guda biyu? Saboda wa'annan abubuwan guda biyu, da sallah da zakka, su ne ibadodi masu ƙarfi, su ne ashrafu arkanin Islam, su ne rukunnan musulunci mafiya daraja in ka cire ash-shahadataini, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. To wannan su ne rukunnan musulunci mafi ƙarfi. Sallah haƙƙi ne na Allah, ibada ce badaniya, ibada ce mafificiya, allati hiya haqqullahi ta'ala, haƙƙi ne na Allah. Zakka kuma ita haƙƙi ne na bayan Allah talakawa, wani amfani ne mai bayuwa zuwa ga talakawa. Ita ce ibada mafi daraja da take da alaƙa da halittar Allah. Shi yasa kake ganin waɗannan ibadodin guda biyu, saboda muhimmancin su, zaka koyo sai Alƙur'ani yana haɗa su a guri ɗaya saboda muhimmancin su. Ita sallah ibada ce ta gangar jiki, sannan kuma haƙƙi ne na Allah subhanahu wataala. Ita kuma zakka ibada ce ta dukiya, sannan haƙƙi ne mai bayuwa zuwa ga bayin Allah. Da ita ne za a ceto talakawa daga ƙangin fatara da talauci da matsin rayuwa da suke cikinta. Har wani malami yake cewa inda masu kuɗi za su yi tsakani da Allah, kowa ya fitar da zakkarsa yadda ya dace kuma ya bayar da ita ga wanda suka dace, da ba wanda zai shiga matsi na rayuwa, babu. Domin dukiyar da Allah ya ba da ya damka a hannun masu kuɗi, inda za su fitar da zakkar kawai, kar ma su ƙara da nasu, iya zakkar da Allah ya wajabta musu su fidda, manomi ya fidda, makiyayi ya fidda, ɗan kasuwa masu kuɗi su fidda, kuma a bayar da zakkar nan ga wanda suka cancanta, ba wanda zai kuka da fatara, ba wanda zai kuka da fatara. Amma wannan kuka da ake ta yi na matsin rayuwa da wahalar rayuwa duk yana da alaƙa da ƙin fitar da zakka da masu kuɗi suke yi yadda ya kamata. To inda akwai daula ta musulunci, wajibi ne a yaƙe su sai sun fitar da wannan zakkar yadda ya kamata. To kaga a cikin ayar tana fa'idantar da hujja mai ƙarfi akan wajibcin tsayar da sallah da kuma bayar da zakka akan shiga musulunci. Duk wanda zai shiga musulunci to dole sai ya tsayar da sallah, ya bayar da zakka. Idan suka yi wannan, to musulmai dole su tsare musu jininsu da dukiyoyinsu. Ba za a taɓa jininsu ba, ba za a taɓa dukiyarsu ba, sai da haƙƙi na musulunci. Sai in sun aikata wani laifin da yake wajabta a kashe su, ko kuma sun aikata wani laifin da yake wajabta a yi musu ta'aziri. Hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisi Ibn Umar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu salata wa yu'tu zakah. An umurce ni in yaƙi mutane har sai sun shaida ba abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah, kuma sun shaida cewa lalle annabi Muhammadu manzon Allah ne, kuma su tsayar da sallah, su bayar da zakka. Imam Ahmad shi ma ya fitar da hadisi daga Anas dan Malik, Manzo Allah yana cewa umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah, fa idza shahidu wastaqbalu qiblatana wa akalu dhabihatana wa sallu salatana faqad harumat alaina dima'uhum wa amwaluhum illa bihaqqiha, lahum ma lil muslimina wa alaihim ma alaihim. Manzo Allah ya ce an umarci ni in yaki mutane har sai sun shaida ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, kuma lalle annabi Muhammadu manzon Allah ne. Sun fuskanci alƙiblar mu domin yin sallah, sun ci yankan mu, sun yi sallah irin sallar mu. In sun yi haka to haƙiƙa jinin su ya haramta gare mu, dukiyoyin su ma ya sun haramta gare mu, illa bi haqqiha, sai da haƙƙin su, ba za a taɓa jinin su ba sai da haƙƙi. Lahum malil muslimin, duk abin da musulmai suke da shi na haƙƙi su ma suna da shi. Wa alaihim ma alaihim, duk abin da yake kan musulmi su ma zai hau kansu. Abdurrahman bin Zaid bin Aslam ya ce aballahu an yaqbala salata illa bi zakka. Allah ya ƙi yarda ya karɓi sallah sai tare da zakka. Allah baya karɓan sallah sai tare da zakka. Ya ƙi yarda ya karɓi sallah illa bi zakka, sai tare da zakka. Sannan ya ce yarhamullahu Ababakar ma kana afqahuhu. Allah ya ji kan Abubakar. Ku yi mamakin fiqhun sayyidina Abubakar da ya ƙi yarda a raba tsakanin sallah da zakka. Abubuwa ne guda biyu da suke tafiya tare. Kana sallah baka fitar da zakka, kana sallah ga dukiya Allah ya baka ka tara baka fitar da zakka, akwai matsala. Abubuwa ne guda biyu da suke tafiya tare. Musuluncin ka ba zai inganta ba sai ka haɗa su. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai. Allah mai yawan gafara ne. Inna Allaha ghafurur liman taba min ibadihi, mai gafara ne ga wanda ya tuba cikin bayansa. Fa yasturu zunubahu, zai sitirce zunubansa, wa yatajawazu an mu'akhazatihim biha, ya kawar da kai ba zai kama su da wa'annan laifuffukan ba. Rahimun ne kuma bihim, mai jin kai ne game da bayinsa. Wa min rahmatihi an wafaqahum litauba, yana daga cikin rahamarsa ya yi musu gamdakatar da tuba. Wa qabilaha minhum, da suka tuba kuma ya karɓa, da haka ba zai musu uquba akan laifin su ba. Sai zama wannan tazil ne da aka nufaci ta'lili da shi dan a nuna wajabcin da yasa aka ce a saki hanyar su. Allah ya ce a saki hanyar su saboda shi mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai. Tunda sun tuba, sun tsaye da sallah, sun bayar da zakka, ko saki hanyar su. Me yasa? Saboda Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai ne. Ai in fa'alu zalika fa khallu sabilahu, in sun tuba, sun yi sallah, sun bayar da zakka, ku ƙyale su. Wala tu'amiluhum bima kana minhum min shirkin, kar ku mu'amalce su da abin da yake baya da suka aikata na shirka. Al-islamu yajibu ma qablahu, musulunci yana goge duk abin da ya wuce kafin sa. Haka Allah ya yafe musu duk abin da ya gabata. Kullil abin nan lillazina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Idan suka halu daga kafirci za a gafarta musu duk abin da ya gabata. Da wannan muke ganin cewa wannan ayar mai daraja ta tattaro hanyoyi na shiryarwa tsakanin kwadaitarwa da tsoratarwa. Ta umarci muminai su mu'amalci maƙiyansu a karon farko, su mu'amalce su da mu'amala wadda take mai tsanani, su yi amfani da kowace wasila, kowace hanya shar'antacciya da za ta sa su tsorata kafirai. Kaga wannan ɓangare ne na tsoratarwa. Sannan kuma aka zo da ɓangaren na targibi, kwadaitarwa, ta umarci musulmai a lokaci guda kuma cewa idan sun tuba, ana cikin yaƙi jiya ba ga maciji, ana yaƙar su, ana karkashe su a jiya, yau sai suka zo suka tuba, shikenan mun zama ɗaya da su. Kaga wannan kwadaitarwa ce, mun zama ɗaya da su matuƙar sun tuba, sun tsaye da sallah, sun bayar da zakka, shikenan magana ta ƙare, a saki hanyar su, mun zama da mu da su duka ɗaya. Matatabu wa aqamu sala wa atu zakka, duk lokacin da suka tuba, suka bayar da sallah, suka aikata sallah, suka bayar da zakka, to a ƙyale hanyar su. Wannan kaga babi ne na kwadaitarwa, babi ne na kwadaitarwa mai tsanani. Da haka ayar aya ce wadda ta zo da bayani wanda yake gamsasshe game da yadda za mu mu'amalci mushrikai da muke zaune da su. Irin wannan ayoyin muna buƙatar sharhin su fiye da haka. Irin wannan ayoyin muna buƙatar sharhin su fiye da haka don mu fito da abubuwa da yawa da malamai suka ajiye game da waɗannan ayoyin.
Amma wani lokacin gudun takurawa da kuma gashi cikin watan Ramadan, kuma ga ɗan adam ajula, mu dai buƙatar a wuce wannan ayar dai, aje ta gaba, a wuce ta gaba dai, ta gaba, a dai wuce wannan aje gaba. To wannan shi yake sa dole muke tsutsukewa, mu tsutsuke, mu takaita, mu yi bayani gwargwadon abin da ya sawwaka. Da ka sai a yi haƙuri da wannan abin da ya sawwaka, in mun zo ma tashi aya ta gaba. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.